Makarantar nan mai zaman kanta kan ba da darasin ilimin kiwon lafiya, wato EPSP, ta kira wani taron manema labarai domin ganewa ido wasu sababbin kayan ayyuka da suka kawo don ci gaban tafiyar karatun da kuma makarantar. Ɗaya daga cikin magabatan ya yi ƙarin haske kamar haka.
Abin da ya sa muka kirawo 'yan jarida yau a nan EPSP shine su zo su gani, su gwada ma Niger, su gwada ma duniya kayayyakin aikin da muka kawo nan a lakwal mu. Kayayyakin aikin nan kuma da muka kawo, muna tabbata ke babu shi a wata lakwal kuma. Tukuna suna zuwa ha, amma tukuna dai yanzu dai EPSP kurum ta samu su, mun kawo su don gurin mu shine tableau bisa wanda ake rubutu mu hudda shi nan zuwa shekaru. Don kun san duniya na zuwa gaba, technology na zuwa gaba, ya kamata mu ma a Niger a ce akwai lakol wanda technology ya shiga cikinta. An san ke in ka tai kasan waje, abin da kace iska nan ka zo Yamai ma kana iska. A dole ha, kun san sai an gwada musu, amma kun san malaman makarantar mu ma kurarru ne, su ma ba je kan je ka na ika ne, wanda suka sani ne. Mun samu dan lokaci kamar awa 2 ko 3, na tabbata ke an gwada musu kan da ake yi, sun tabbata da shi.
Shin ko akwai wata hanya da suke samun gudunmuwa domin gudanar da dukkan ayyukan da suka shafi ci gaban ilimin? Sai ya kara da cewa.
Bon, wannan tahiyar mu ko tahiyar mu na baya, mu ba taba kama mu ba, ba mu taba tambaya ba, ko an tambaya ma ba a yi. Ba mu je kusan wajen banki kuma a ba mu kuɗi abun da ya kamata mu yi. Don kenan mu da halin da muke ciki da shi muke yi. In ban mu da kuɗi, mu bari har shekara mai zuwa mun samu kuɗi mu sa. Kiran mu shine an lakwal don abun da ya kawo su su yi shi. Mene ya kawo su kuma? Karatu, karatu, karatu da karatu. Mu wajen mu ba a grève, kun san da shi. Wajen mu kuma droit din yaro shine karatu, devoir din yaro shine karatu.
Babu ko shakka harkar ilimin kiwon lafiya na da matuƙar buƙatar tallafi ta kowane fanni ko don samar da ingantattun likitoci da za su wadata cikin al'umma bisa fannin kiwon lafiya a dukkan faɗin ƙasa.